Jama'a a ɗan ƙara ma. Hafi Qur'ani malam. Lafiya lafiya, alhamdulillah. Malam, Allah saka da.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا يمتنا أصبر 11 ga watan Rajab, hijira 1443, wanda ya zo 12 ga watan biyu, 2022. Allah cikin ikonsa ya haɗa mu a wannan masarauta ta jama'a a cikin wannan yanki na Kafancan a kudancin Kaduna domin ziyara da zumunci da kuma wa'azi. Muna roƙon Allah ya lulluɓe mu da rahamarsa. Allah ya ƙarawa wannan ƙasa tamu da wannan yanki namu albarka da zaman lafiya, da haɓaka arziki da burin ƙasa na addinin Musulunci. Kamar yadda mai gabatarwa ya ce, na kai ziyara zuwa ga mai martaba Sarki Dr. Muhammad Isa Muhammad na wannan yanki, mun kuma gaisa, sannan mun kai wasu manyan malamai ziyara, sannan kuma yanzu ziyarar taku ce gaba ɗaya. Muna fata yadda muka yi ido huɗu da juna, muna farin ciki, Allah ya sa mu ‘yan jannatul firdausi ne. Duk abin da Allah ya alkawari zai ba wa mutanen arziki, Allah ya sa muna da rabo a ciki. Allah ya mana arziki a duniya, ya mana arziki a lahira. Allah ya mana dukkan damuwa, ya biya mana dukkan bukatu, ya sa mu yi kyakkyawar rayuwa cikin arziki da wadata da imani, ya raya mu akan sunna, ya karɓe mu akan sunna, ya sa mu cikin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da alƙur'ani ranar alkiyama. Allah ya sa mu ga farin ciki duniya da lahira. Surar da muka ɗauko shine darasi daga suratul Asr. Wane darussa za mu koya daga suratul Asr? Alaramma zai karanta mana suratul Asr, sannan kuma mu duba mu ga wane darasi za mu koya daga cikin wannan sura, wane kuma alheri ne wannan sura take ɗauke da shi wanda ya kamata kowane musulmi ya yi ƙoƙari ya ɗabbaƙa ya aikata domin ya samu tsira ranar alƙiyama. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Wannan sura in ka ɗauko ta ƙasa ita ce sura ta 12 in ka ɗauko lissafi daga nasi. In kuma ka ɗauko lissafi daga sama, suratul Fatiha ita ce sura ta 103. Sura ta 103. Alƙur'ani yana da sura 114. Wannan sura tana da ayoyi ne guda uku kacal. Kuma kamar yadda muka shina, Alƙur'ani yana da aya 6,036. Kuma wannan Alƙur'ani tun daga suratul Fatiha zuwa suratul Nasu maganar Allah ne. Alƙur'anu kalamullah almunazzal ala khatami anbiya'ihi wa rusulihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi lafzihi wa ma'anahu almanqulu ilaina tawaturan almaktubu fil masahib min awwal suratul Fatiha ila akhiri suratul Nas. Wannan Alƙur'ani maganar Allah ne, saƙon Allah ne, wanda ya aiko mala'ika Jibrilu ya kawo wa annabi Muhammadu sallallahu Alaihi wasallam. Wannan ƙur'ani akwai abubuwa guda 10 da Allah ta'ala ya na gabatarwa game da wannan ƙur'ani. Na farko, ƙur'ani magana Allah ne, ba shi kaɗai ne magana Allah ba, Attaura, Injila, Zabura, Sufi Ibrahim wa Musa duka maganar Allah ne. Amma duk a cikin maganar Allah wacce ya saukar, Alƙur'ani shi ne mafi girma. Da haka a cikin maganganun Allah, Allah ya ba mu maganar da tafi kowace girma wacce ya saukar shi ne Alƙur'ani. Sannan na biyu, mala'ikan da zai kawo ma sai da aka zaɓa, a cikin mala'iku kaf babu kamar mala'ika Jibrilu, da aka sai aka bashi ya kawo Alƙur'ani, da aka mala'ikan da ya kawo ma a cikin mala'iku babu kamarsa. Sannan na uku, aka saukar da shi bi lisanin arabiyyin mubin, a cikin harshen Larabci, a cikin harsuna da ake da su a duniya, sama da 6,000 da mai tan da wani abu, babu yaren da yake da balaga yake da faɗin kalmomi kamar harshen Larabci. Domin wani bincike da aka yi an gano ɗaiɗaikun kalmomi, ɗaiɗaiku kalmomi miliyan 11. Babu wani yare da koyi rabin haka a duk duniya gaba ɗaya.
وإنه لتنزيل رب العالمين نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين.
Kun ga daraja ta uku, daraja ta uku an ɗauki yaren da ya fi kowanne. Na huɗu, watan da aka saukar da Ƙur'ani a ciki shine watan Ramadan. A cikin watanni 12 da muke da su, babu watan da ya kai darajan watan Ramadan. Shi yasa ma babu wani wata da Allah ya kama sunansa ƙarara a cikin Alƙur'ani sai Ramadana.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Sannan Allah subhanahu wata'ala sai ya zaɓi dare, daren da aka saukar da Ƙur'ani a darare kan kuma babu kamarsa. Inna anzalnahu
إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر.
Daren da aka fara saukar da Ƙur'ani daidai yake da wata 1000, ko ma ya fi wata 1000. Wata 1000 shine shekara 83 da ‘yan kai. To, daren Lailatul Qadari daidai yake da ka shekara 83 a duniya da watanni. A daren aka fara saukar da Alƙur'ani.
Sannan manzan da aka kawo wa kuma a duk manzannin Allah kaf babu kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Muhammadun Rasulullah. Sannan al'ummar da aka saukar wa ƙur'anin ita kuma duk al'umma gaba ɗaya babu al'ummar da ta kai al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuntum khaira ummatin.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Kun ga Allah ya ɗaukaka al'umman Annabi alaihi salatu wasallam, babu al'umma da ta kaita. To haka nan kuma a cikin al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda yafi kowa daraja, wanda yafi kowa sanin Qur'ani. Khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Sannan duk majalisin da ake taruwa, duk wani taro a duniya, taron da yafi daraja a wajen Allah shine taron da aka taru don a karanta Qur'ani a fassara shi. Yasa ce majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihimus sakina wa ghashiyatuhumur rahma wa haffatuhumul malaika wa dhakarahumullahu fi man indahu wa man bata'a bihi amaluhu lam yusri' bihi nasabuhu. Cewa duk majalisar da aka taru a masallaci ana karanta Ƙur'ani ana fassarawa, to ana samun darajoji guda huɗu. Babu wata majalisa a duniya da za ka je ka samu daraja daraja har huɗu sai inda ake karanta Ƙur'ani ake fassarawa. Na farko, nazalat alaihimus sakinatu. Inda ake karatun Ƙur'ani ake fassara, za ga mutane a gurin duk a nitse, ba hayaniya, ba hatsaniya, ba hargowa, nutsuwa. Nazara alaihimus sakina. Sannan wa ghashiyatuhumur rahmatu, Rahman Allah za ta bulbulo akan mutane. Ba wanda zai zo majalisin da ake karanta Qur'ani ya tafi haka kawai hannu rabbana, sai ka samu alheri, sai ka samu albarka, sai ka koma da wani abu. Da haka wannan yana ciki gashiyatuhumur rahma. Sannan na uku, wa haffathumul mala'ikatu, sai ko mala'iku sun zo sun kewaye ku suna sa muku albarka. Sannan mafi darajar, wa zakarahumullahu fi man indahu, sai Allah ya ambace su cewa waɗannan mutanen da suka taru, wani ya bar kasuwa, wani ya bar gida, wani ya bar kaza, duk sun taru don su ji me Allah ya ce. Allah ya ce a yi musu gafara. Wannan su ne darajoji guda huɗu da ba a samu sai a inda aka haɗu ake karanta Ƙur'ani. Sannan an je lahira ma, waɗanda za ka gani a gaba-gaba a cikin mala'iku, a cikin mutane, su ne masana Alƙur'ani. Ya ce, Almahiru bil Ƙur'an, ma'as safaratil kiramil bararati, wallazi ya ƙur'ana wa ya tata'ata'u fihi, wa huwa alaihi shaƙun lahu ajran. Almahir, ƙwararre, gogagge, ahlul Ƙur'ani, hum ahlul layi wa khassatuhu. Masana Ƙur'ani su ne na Allah, su ne keɓantattun na Allah. Kan an shiga aljanna ma, abu na goma, an shiga aljanna sai an ce a zo a yi karatu. Yuqalu li sahibil qur'ani iqra iqra warattil iqra wartaqi warattil kama kunta turattilu fid dunya fa inna akhira manzilatika inda akhir ayatin taqra'uha. Allah zai ce a zo a yi karatun ƙur'ani a cikin aljanna, ina waɗanda suka haddace, ina wanda suka iya karatu, ku zo ku yi karatu. Karanta ƙarshen darajar ka, ƙarshen ayoyin da ka haddace. Aya 6,036 wani ya haddace duka, to darajarsa kenan aljanna. Wani aya 5 gare shi, daraja 5, wani aya 10, daraja 10, wani aya 1000, daraja 1000, wani aya 2000, daraja 2000. Inda tilawarka ta ƙare, inda tilawarka ta ƙare, inda za a tsaye da kai kenan. Karama kallon. Sannan za a kirawo wanda ya sa ɗansa a gaba, haɗɗan ya haddace ƙur'ani, za a kirawo a ce ina babanka, ina babanka, su zo. Sai a ɗauki wani kambun sarauta, sai a sa uwar, sai a sa uban. Fama balukum bin najal inda jaza'ihi. In har iyayen sun samu wannan, to ina ga ɗan an zo saka masa.
Saboda me? Mafi darajar abin da Allah ya saukar a duniya shine Alƙur'ani. Sannan Ƙur'ani shine jami'in tsaro a wannan duniyar. Duk ranar da ka buɗe Ƙur'ani ka ga ba komai, ka zo za ka yi tilawa, ka ji an goge ta, ka buɗe mushafi, ka ga sai takaddar, ka buɗe application a wayarka, ka ga an goge application ɗin dai na Ƙur'ani ne, to ba kuma zaman lafiya. An shiga uku kenan. Yanzu muna cin albarkacin Alƙur'ani ne. Waruwiya anna ta'alima sigar likitabillah yutfi'u ghadab Allah. Mai risala ya ce an ruwaito koya ma yara karatun Qur'ani, wannan makarantu da ake budewa na karantar da Qur'ani da koyansa, yutfi'u ghadab Allah. Idan Allah ya turo wata azabar saboda albarkacin ƙananan yara da suke koyan Qur'ani, sai Allah ya ce a fasa azabar. Da haka muna cin albarkacin makarantun Qur'ani da karatun Qur'ani da kuma samun Qur'anin a tsakaninmu. Suratul Asr, wannan sura sai da aka turo surori biyu, ɗaya taimata rakiya ta gaba, ɗaya taimata rakiya ta baya. Ita Alhakumut Takathur kamar wato za mu iya cewa sura ce da take bayani akan introduction, kamar gabatarwa zuwa ga shiga suratul asri. Haka wailul likulli humazatin lumaza, ita kuma tana bayani akan fita daga cikin suratul asri. Suratul asr aya 3 ce, amma Imam Shafi yake cewa law tadabbaran nasu hazihi sura la wasi'atuhum. Da kowane musulmi zai tsaya ya nutsu, ya tara hankalinsa, ya gane wannan sura, ya fahimce ta, ya aiki da ita, to da ta ishe shi rayuwa. Allah ta'ala ya buɗe wannan sura da wawul qasmi wal asri. Mun san Allah in ya ga dama shi ba halitta ba ne, shi mai yin halittan ne. Dukkan duniya da abin da ke cikinta da abin da ke tsakaninta na kowa da komai halitta Allah ne, mallaka Allah ne, kuma ƙarƙashin gudanarwa Allah. Shi yasa Allah ta'ala in zai rantse sai ya rantse da wani daga cikin halittarsa. To sai Allah ta'ala ce wal asr. Allah ya rantse da zamani. Idan mun ɗauki asira a zamani gaba ɗaya, domin ana cewa asaruhu zamaninsa. Ko wal asr, Allah ya rantse da ƙarshen zamani, domin ana cewa salatul asri ita ce sallar da daga ita rana take faɗuwa. Da haka asr ya maga yayi alaka da kusa dab da tashin alkiyama. Haka sai Allah ya ce wal asr, Allah ya rantse da ƙarshen lokaci. Ko wal asr, Allah ya rantse da zamani gaba ɗaya. Ko wal asr, Allah ya rantse da zamanin mutum, domin zamani shine rayuwar mutum. Kun ga ɗan adam lokacin da yake cikin mahaifiyarsa, ana turo mala'ika ya rubuta masa abu uku: wa umira bi katab rizqihi wa ajalihi shaqiyun aw sa'id. Za a yi umarni a rubuta a cikin kabari, a cikin cikin mahaifiya za a rubuta mutum abu uku: rizquhu, ajaluhu, shaqiyun aw sa'id. Za a rubuta arzikinka kaf na duniya, kuma za a rubuta lokacinka kaf a duniya. Shi yasa Allah ya sanya lokaci yake da tsari. A cikin lokaci ne muke da second second, a cikin lokaci ne muke da minti minti, a cikin lokaci ne muke da awa awa, a cikin lokaci ne muke da kwana kwana, a cikin lokaci ne muke da sati sati, mako mako, a ciki ne muke da wata wata, ko muke da shekara shekara. To dan ranar da zaka mutu a gane cewa kayi shekara kaza da wata kaza da mako kaza da kwana kaza da awa kaza da minti kaza da sakan kaza. Wannan lokacin da kowa ya ɗebo zai ƙare. Yana ƙarewa To ƙarshen zamanka a duniya kenan, kuma shine farkon zamanka a lahira. Ƙarshen barin duniya, ƙarshen fara lahira. So da aka duniya tana da bidaya, tana da nihaya. Lahira kuma tana da bidaya, ba ta da nihaya. Duniya tana da farko, duniya tana da ƙarshe. Da can ba mu aka yi duniyar, kuma za mu tafi a yi duniyar babu mu. Shi kaga mun shigo mun fita, shiga ce da fita. Ita kuma lahira an je, to an je kuma dindindin kenan. To shi yasa wannan rantsuwa da Allah ta'ala yi na wal asr yana nuna mana mahimmancin lokaci. Diqatu qalbil mar'i qa'ilatun lahu innal hayata daqa'iqun wa thawani. Wannan zuciyarka da take dak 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 tun ranar da aka busa maka rai, kana sati 14, in ka fara zuciyarka ta fara bugawa, to daga wannan har zuwa lokacin mutuwanka sanar da kai take cewa lokaci fa yana tafiya, lokaci yana kurewa, lokaci fa yayi, kai fa yi amfani da lokacinka. Ni'matani maghbunun fihi ma kathirun minan nas, as-sihhatu wal farag. Ni'ima biyu Allah zai ba mutum sai ya ta sakaci da shi, lokaci da lafiya. Idan Allah ya baka lafiya, ya baka lokaci, ya baka dama sosai. Ba za ka gane wannan ba sai wanda ya rasa lokaci da wanda ya rasa lafiya. Wal asr, Allah ya rantse da zamani gaba ɗaya, tunda Allah ya sai zarfu zaman da zarfu makan. Allah ya saka komai a guri, ya saka komai a lokaci. Innal jadidani iza mastawlaya ala jadidin adana ya hulil bila. Wai sababbi guda biyu, dare da rana, dare da rana, dare da rana, in suna juyawa akan mutum kawai sai ga ya tsufa ya furfura. Na'am? Wal asr, Allah ya rantse da zamani gaba ɗayansa saboda hawadis ɗin da ke faruwa a cikin zamani, a cikin zamani, a lokaci. Kulla yawmin huwa fi sha'an. A ba wani, a hana wani, a ɗaukaka wani, a ƙasƙanta wani, wani ya shiga, wani ya fita, wani ya tafi, wani ya dawo, wani ya kuka, wani ya dariya, wani ya samu, wani ya rasa, wani ya bar duniyar, wani ya shigo, wani ya aure, wani ya aure, wani ya saki, wani ya kwanta asibiti, wani a sallamo shi ya warke, wani ya haɗa kayansa zai bar Kafancan, wani ya haɗa kayansa zai shigo Kafancan.
هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون.
Thamaniyatun tajri ala nasu kullihim fala budda an tajri alayka thamaniya sururun wa huznun wa ijtima'un wa furqatun wa usrun wa yusrun thumma suqmun wa afiya. Wa man 'asha fi dunya fala budda an yara min al'aishi ma yashu wa ma yatakaddaru. In kana rayuwa a duniya sai kaga canje canje. Wataran kai ne da shi, wataran baka da shi, wataran kai ne a ciki, wataran kai ne a waje, wataran kai ne a gaba, wataran kai ne a baya, wataran kai ne a sama, wataran kai ne a ƙasa, wataran kai ne kake kuka, wataran kai ne kake dariya, wataran kai ne kake farin ciki, wataran kai ne kake bakin ciki, wataran ka haɗu da wanda kake so, wataran ku rabu da wanda kake so. Labudda an tara min al'aishi ma yashu wa ma yatakaddaru. Sai kaga abin da zai maka daɗi, sai kaga abin da ba zai maka daɗi ba. To wannan hawadis da ke faruwa a cikin zamani, to sai Allah ya ce wal asr. Allah ya rantse da zamanin baki ɗaya. Wal asr, alƙiyama ta kusa tashi. Iqtarabatis sa'atu wan shaqqal qamar. Iqtaraba lin nasi
اقتربت الساعة وانشق القمر.
Ata amrullah.
أتى أمر الله فلا تستعجلوه سبحانه وتعالى عما يشركون.
Iqtaraba lin nasi hisabuhum.
اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون.
Azifatil azifa.
أزفت الآزفة ليس لها من دون الله كاشفة. أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون. فاسجدوا لله واعبدوا.
Allah ya rantse da wal asr saboda alkiyama ta kusa tashi. Duk wannan alama ce ta kowa yana tattara kayansa. Alamomin da ke faruwa alamomi ne da ke nuna cewa dab muke da tashin alkiyama. La ta'atikum illa baghatatan. Ba za ta zo muku ba sai kowa, wani yana gona, wani yana gida, wani yana kasuwa, wani yana abin arziki, wani yana abin tsiya. Haka alkiyama za ta zo mana. Saboda haka wal asr, Allah ya rantse da zamanin ƙarshe wanda da dab da shi alkiyama za ta tashi. Allah yana dama ya ce wal laili wash shamsi wal qamari wad duha. Allah yana rantsuwa da ajza na zamani dan ya nuna mana amfanin zamanin. Wal laili, Allah ya rantse da dare, wad duha ya rantse da hantsi, wan nahari ya rantse da rana. Allah yana rantsuwa saboda ya nuna mana amfanin lokaci, cewa kada kai sakaci, kakkai wasa da lokacinka. In za a yi rantsuwa ana buƙatan abu huɗu. Na farko, al-muqsimu, waye mai yin rantsuwar? Sada al-muqsamu bihi, menene za a yi rantsuwar da shi? Sana al-muqsamu alaihi, abin da za a yi rantsuwan a kansa. Sannan kuma adatul qasmi, abin da aka yi amfanin aka yi rantsuwar. Da aka sai mu ce wal asr, Allah ya rantse. Me alama cewa an yi rantsuwa? Wawul qasmi wa wal asri, shi sa aka yi ma'asarin nan kasara, wal asri. Allah ya rantse. Wannan waw din sai ka ce wawul qasm, alama ce ta rantsuwa. Al asri shine maqsumun alai, abin da aka rantse da shi. Al maqsumu bihi, abin da aka rantse da shi. To da me aka rantse? Wai mai rantsuwar shine Allah. Da me ya rantse? Da zamani. Akan me ya rantse? Shine jawabi zai biyo baya. Jawabin rantsuwa sai ce innal insana lafi khusrin. Inna, din da kaji inna sai ka ce lalle, tabbas, dahir, haƙiƙa, haka ne. Al-insan, al ɗin nan da ke jikin insan ina ni kullul insan, dukkan mutum ba a ware ba. Lafi khusrin, yana cikin, sai aka sa fi, fi tana nufin me? Ciki, ba ala ba, a'a fi ya nutse. A cikin yana ya nutse, khusrin. Me khusr? Asara, hasara, khasira dunya wal akhirah, zalika huwa al khusranul mubin. So da masu asara Allah ya kasa mutane huɗu. Wani zai asarar duniya, yayi asarar lahira. Allah ka tsare mu, ka kiyaye mu Allah. Wani zai asarar lahira ya samu duniya. Wani zai asarar duniya ya samu lahira. Wani ma ba zai asara a duniya ba, zai asara a lahira ba. Allah ka sa muna cikin waɗanda za su samu albarka a duniya, samu albarka a lahira, samu riba a duniya, samu riba a lahira, su samu rabo a duniya, samu rabo a lahira. Fi duniya hasanatan wa fil akhirati hasanatan. Sai Allah ya ce innal insana lafi khusrin. Khusr shine mutum ya samu kansa a cikin tabewa. Dan adam abu uku ne: ar-ruh wal jasad wan nafs. Ar-ruh, shi ruh mazubin mutum ne. Ruhu shine mutum din. Gangar jiki mazubi ne. Kamar wannan roba ce da ruwan ciki. In ba ruwa, mai amfanin robar? To shi gangar jiki bai da wani mahimmanci face kawai shi mazubi ne na mutum. Rai ɗin nan shine mutum. Shi yasa ana cire shi to ba zuwa ofis, da an cire shi ba zuwa gona, da an cire shi ba shugabancin ƙasa, da an cire shi ba gwamna, da an cire shi ba ciyama, da an cire shi ba malam, da an cire shi ba sarki. Wannan gangar jikin ba za ta yi sarki ba, na ba za ta yi gwamna ba, ba za ta yi ciyaman ba, Ba za ta yi malam ba, ba za ta yi shugabanci ba. Da an cire wannan abun, wannan ta zama roba. Dan dai ba a jefar da mutum ne a bola, da sai mu ce kawai sai a to, amma saboda Allah ya karrama dan adam, wala qad karramna bani adama, to me ko a jefar da shi, sai a siyo farin kyalle, sai a saka shi a ciki, sai a je a rami, sai a saka shi a haka, sai a mai da ƙasa. Haka ake wa sarki komai sarautarsa, haka ake shugaban ƙasa komai shugabancinsa, haka ake wa mai kuɗi komai kuɗinsa. Na'am, haka ake wa mai ilimi komai iliminsa, haka ake wa talaka komai talaucinsa, haka ake wa tsoho komai tsufansa, haka ake wa yaro komai yarintarsa, haka ake wa saurayi komai samartakarsa, haka ake wa mace komai macantakarta.
ثم أماته فأقبضه.
Saboda haka nan ne ake saka mutum, don Allah ya mutum daraja, maimakon ayar sai a saka a cikin abin na arifi. To wannan ruhin shine mutum, da shi ake komai. Duk harkar nan da muke faran ne, na da an ɗauke shi ko an cire shi, shikenan. Da aka gangar jiki. To yanzu in ka kula, rayuwarmu ta fi ba wa gangar jikin mahimmanci a kan ran. Shi wannan mazubin an fi ba shi mahimmanci a kan abin da aka zuba a ciki. Menene abincin rai? Tauhidi, imani, san Allah, san annabi, hankali, tunanin lahira, kyautatawa, yin alheri, gaskiya, amana, duk waɗannan halaye masu kyau da ba a ganinsu da ido, sai dai a ga ka aikata su. Za ka wuce a ce ga mai gaskiya, an ba aikata ta kai ba? Akwai wani tambari da za a gane wannan da gani mai gaskiya ne, sai ka yi. To waɗannan halayen su ne suke sa rai ike yin daraja. Gangar jiki kuwa, duk wannan noma, ci, sha, sutura, duk waɗannan kayan gangar jiki ne. Duk kayan gangar jiki ne. Za ka kayan gangar jiki nan sun fi ɗauke mana hankali. Gidajen da muke ta yi manya-manya duk dan gangar jiki ne. Rai ba ruwansa da wannan, tunda shi ba baya tara guri. Motocin da muke ta siya duk gangar jiki ne. Abincin da muke ta dafa kala-kala gangar jiki ne. Tufafin da muke ta sawa kala-kala duk na gangar jiki ne. Annafs kuma, nafsiyan mutum ita ce take zama ta kai mutum darajar da zai zama dabba, ya zama mala'ika, ko ta sauke masa daraja ya zama dabba. Da Allah ya halicci mutum sai ya sa shi a tsakiya, mala'iku na sama, dabbobi na ƙasa. Ɗan adam zai iya yin halaye masu kyau da za su kai shi cikin mala'iku, ko ya munanan halaye da za su haɗa shi da dabbobi. Za ka iya yin ƙasa, daraja kana raguwa, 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 haka tarar da kare. Yaka ja ce fansalhu ka masalin kalbi, ko mutum ya yo ƙasa, ƙasa, ƙasa ya tarar da jaki. Wasallazina humilu tawrata thumma lam ka masalil himari. Sai Allah ya ce da shi da jaki the same. Ko mutum ya yo ƙasa, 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 Allah ya ce ulaka kal an'ami, waɗannan da su da dabbobin gida duk ɗaya ne. To in mutum darajarsa ta faɗi, ta faɗi, ta faɗi, faɗi, sai a waye gari ma wata ran ma ƙara ma karan da shi. Domin akwai wanda ya wallafa littafi, sunan littafin Tafadilul Kilabi ala kathirun mimman labisa siyabi, fifita kare akan wasu mutane da yawa da suka sanya tufafi. Ya kawo wasu mutane waɗanda ɓarnar da suke a cikin al'umma ƙara karnuka. Kuma ya ce duk da kare ana ce ka aje shi a gida kake kaza, ya ce akwai wani hali mai kyau da kare yake da shi, sai ka hana shi, sai ka rasa shi a jikin ɗan adam. Shine ya san mai bashi, ya san nasa. In ya ga za a taɓa kai ta haushe ta ihu. Wani ku sai a taɓa Allahnsa, a taɓa addininsa, taɓa mutuncinsa, a taɓa komai nasa, baya haushi. Na'am? Kaga wannan ai laka kal an'am bal hum adall laka humul ghafilun. Saboda haka sannan mutum zai iya daraja ya hau sama, ya hau sama har ya tarar da mala'iku. A ce ma'as safaratil kiramil barara. Duk waɗannan da halaye ne masu kyau da halaye munana. Shi yasa Allah ta'ala sai ce innal insana, dukkan mutum lafi khusrin, yana cikin asara. Da ana aka tsaya shikenan sai mun shiga uku. Sai Allah ya kawo mafita, ya istisna'i, ya togaciya, ya ware, Ya bambance, ya keɓance, ya ce illal lazina amanu. Wanda baya cikin asara illal lazina amanu. Kawai kai imani. Shi sa wanda ba su yi imani ba, duk da duniyar nan da Allah ba su, ba sa jin daɗinta. Wata ran an yi taro a ƙasar Morocco, ƙasashen duniya suka zo aka yi taro akan me ke jawo ɗan adam duk da daɗin rayuwar nan amma ya je ya rataye kansa. Me ke jawo ɗan adam duk da daɗin rayuwar nan ya je ya hau sama ya faɗo, ko ya sa igiya a jikin fanka ya rataye kansa, ko ya sa bindiga ya harbi kansa, ko ya je ya kwanta a digar jirgi ya bi ta kansa, ko ya buɗe jirgi daga sama ya faɗo, ko ya hau hawa mai hawa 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 kan dutse ya faɗo, ko ya je ya cilla kansa a ruwa, ko ya cillo kansa da kan dutse. Me ya jawo? Akan wannan ake son a yi nazari. Sannan a wane yanki ne a duniya aka fi samun wannan? Kun san nazarin da aka yi? Yankin Turai an fi ko'ina samun mutum ya kashe kansa. Su can ba za a kashe ka ba, gwamnati ta sa dokokin ba za a kashe ka, amma kai sai ka kashe kanka. Kafin wani ya kashe ka za a daɗe, saboda an yi dokoki, an sa kyamarori, an sa tsaro, amma kai kuma sai ka je kashe kanka. To me ya jawo? Idan gine-gine ne masu tsawo suke sa a ji daɗin duniya, in ka shiga Turai ka fara ganin gine-gine, wani ginin ma sai hulaka ta faɗi kafin ka ga samansa. Idan tituna ne masu kyau, akwai ƙasar da za ka je san ba za ka yi ƙura ba. Ba ma ƙasar in ba ƙauye ka shiga ko gona ba za ma ka ga ƙasa ban kana cikin birni. Duk an kwallace gari, an wanke shi. Omo za ka ga mota tana tafiya da omo tana wanke titi. Ga shuke-shuken filawoyi, ga ƙyale-ƙyalen gari, ga hasken fitilu, ga manyan hotel, ga 'yanci. In ma zindir za ka tafi, ka tafi zindir. Ga kaɗe-kaɗe, ga rere, ga kayan shaye-shaye, ga manya-manyan hotel. Amma me yasa suke kashe kansu? Wani bature a Jamus ya rubuta wasiƙa ya ajiye cewa shi abin duniya ya ishe shi, kuma yana son zai kashe kansa, amma ya tunanin in ya kashe kansa zai ban matarsa da 'ya'yansa guda biyu cikin halaka, don haka zai cikin wahala, da haka ya yi shawara su ma ya aika su lahira. So da haka ya ɗauki bindiga ya harba matar, ya harba 'ya'yan, ya harba kansa. Sai aka zo aka ga wasiƙa a rubuce cewa tausaya musu ya kasu sha wahala a bayansa. Shi ne ya bindige su. Kan ba kafiri ba, in ba kafiri ba wa zai tafi lahira ya bindige kansa ya ce wa yana neman sauƙi? Sauki a lahira, ka bindige kanka ce kana neman sauƙi. Amma musulmi wanda ya imani da Allah, musifa za ta zo masa jijjigegiya, malam ta dake shi sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati haza wa akhlif li khairan minha. Wallahi abin ya wuce. Wata ran an taɓa yin wata gobara a kasuwar Sabon Gari a Kano shekaru aru aru. Gobaran nan da yake da kantina ne na musulmi da waɗanda ba musulmi ba, aka wuta ta kama da daddare, aka tattaso mutane cewa ga gobara can na ci. Mala idan musulmi ya zo ya ga rumfarsa tana ci, sai koma gefe yana kallon ta yana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi raji'un. Amma wallahi waɗanda ba musulmi ba sai da aka dinga riƙe su za su shiga wutar. Sai ya ga to iya abin da ya tara kenan, in wannan ta tafi shi mai amfaninsa, bai tunanin wanda ya bashi yana nan kuma zai daidaita.
ما عندكم ينفد وما عند الله باق.
Abin da ke hannunku karewa zai. Wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu.
وإن من شيء إلا عندنا خزائنه وما ننزله إلا بقدر معلوم.
Allah ta'ala ce wa in min shay'in, babu wani abu, illa indana khaza'inuhu, face taskasa tana gurinmu. Wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum, amma muna saukar da shi ne gwargwado. Wannan gwargwadon shi ya ka zaman lafiya. Idan Allah ya tsiyata kowa, to duniya ba za ta zaunu ba. In ya azurta kowa ma ba za ta zaunu ba. Muƙaddara a tsiyata kowa din, kowa ba shi da komai.
Ya za a yi? To haka na in kowa ya arziki, in kowa ya arziki baka da direba, in kowa ya arziki baka da birkila, baka da ma'aikaci a kowace ma'aikata, baka da mai aikin gini, baka da mai haƙar rijiya, baka da mai noma, ba to in kowa ya arziki an shiga musifa. Masanka in ta cika ma ba mai kwashe ma, ba wanda zai kai kasuwa ya sai da wani abu don ya samu wani abu. So da sai a daina noma, a daina kiwo, a daina aikin gwamnati, a rufe ofisoshi, a daina gine-gine. Sai mutum ya zo ga kuɗi, ka ɗauko biliyoyin kuɗi kana yawo da su a jaka, ba za ka samu wanda zai karɓa ba don ba shi da buƙatar su. Mutum zai wuce kabari ya ce ina ma ni da cin kabarin nan saboda musifa. Kowa ya ɗaga hannu ya ce Allah kuɗi, Allah kuɗi. Mutum yana ɗawafi, Allah kuɗi, yana sa'ayi, Allah kuɗi. Wajen jifan shedan, in ya jefa shedan sai ya ce kuma Allah kuɗi. Ya zo kwanan Muzdalifa, Allah kuɗi. Ya zo Arfa, Allah kuɗi. In ya ruku'u, Allah kuɗi. In ya sujjada, Allah kuɗi. In ya ɗago, Allah kuɗi. In ya farka da dare, kuɗi. To in Allah aka yi ta magana kuɗi kuɗin nan, Allah zai sako kuɗin. Idan ya sako kowa ya yi, to sai kaga an shiga matsala. Komai tsayawa zai, duniya tsatsayawa za ta. Dama me yasa wani yake ci ƙarƙashin wani, wani ya samu ƙarƙashin wani? Saboda wannan tsarin da Allah ya shine daidai ce da duniya. Kama wancan aiki, ya ma wancan aiki. In ka ɗauki laumar tuwo ɗaya da za ka yi, da kuma miyar da za ka tsoma lomar, in ka ga mutanen da suka yi taron dangi wajen mayar da loma loma da mayar da miya miya, wallahi za ka yi mamaki. Ko ka taɓa wannan tunanin? Cewa tun daga maganan noma fa aka fara tanadi akan loman nan taka. Wanda ya wasa fatanya, da wanda ya sai galma, da wanda ya siyo iri, da wanda ya siyo taki, duk shiri ne akan lomaka. Duk shirye-shirye ne akan lomaka. Wanda ya je ya gyara gonarsa, da wanda ya shuka, da wanda ya feshi, da wanda ya noma, da wanda ya huda, da wanda ya maimai, da wanda ya yanke, da wanda ya ɗaure, da wanda ya casa sussuka, da wanda ya casa, da wanda ya surfe, da wanda ya daka, da wanda ya niƙa, na da wanda ya yi.
إن سعيكم لشتى.
Haka Allah ya tsara abin a tafi a tafi a tafi a tafi har zuwa wanda zai talge, har zuwa za a zo a yi tuƙe, har a zo a yi malmala a aje maka. To sai ka ga cewa kowa akwai abincin da ya ci akan wannan malmalar taka. Mai mara fa ta yi maran nan ne don ta ci abinci a jikin wannan malmalar taka. Mai ƙoƙo na mai muciya, mai rariya, mai fefe, mai turmi, na mai injin niƙa, mai buhu, har gwamnati ma ta samu rabano. Na masu sai da buhunhunan da za a ɗura, masu ɗaukowa a mota su kai wani gari, duk wannan loma taka ce ake ta yawo da ita haka. Ƙarshe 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 ta zama loma. Sai ka duba miya ka ga me a cikin miya. In akwai magi, tun daga wata ƙasa aka shiryo magi don ya shigo miyarka. In ka duba kamfaninnikan da suka ci amfanin magin da zai shiga miyarka, in gishiri ne haka, in tattasai ne, in tumatiri ne, in alayyahu ne, in karkashi ne, in kuka ce, ka bi layi ka ga mutanen da suka amfana kafin ta zo ta shiga cikin wannan. Masu murgi, masu tallan miya, masu sai da itace, ko masu sai da gas, ko masu sai da kananzir, na'am, da masu sai da tukunya, duka wannan duk in ka haɗu wannan sai ka ga cewa an yi aiki na kusan wata aƙalla 3 kafin ka samu loma ɗaya, ka samu kuma miya. To amma da ka ci, in ka samu abinci mai ƙwari ya wata ya awa 6 sai toilet. To zaka innal insana lafi khusr. Sai Allah ya faɗi abu huɗu wanda duk Allah ya masa gata ya samu abu hudun nan, to shine baya cikin asara. Al-imanu wal amalu salih wat tawasi bil haqq wat tawasi bis sabr. Abu hudun nan su ne da ka yi ƙoƙari kaga kana da su ko baka da su.
Kana da imani, kana aiki na ƙwarai, kana wasiya wa juna akan abu gaskiya, muna wa junanmu wa'azi da faɗakarwa akan abu gaskiya, muna wa junanmu wasiya da mu riƙe haƙuri, mu yi haƙuri, domin sinadarin cika kanka shine imani da aiki na ƙwarai. Sinadarin ka cika ɗan uwanka shine wasiya da bin gaskiya da wasiya da haƙuri. Dan duk wanda ya ce maka ka bi gaskiya kai haƙuri, ya gama ɗora ka akan abin da za ka yi nasara a rayuwarka. Domin komai ka gani a duniya, babban hanyar cin nasararsa shine a saka gaskiya kuma a saka haƙuri. Al-imanu wal amalu salih, imani da aiki na ƙwarai. Waɗannan abubuwa guda biyu Allah yana yawan maimaita su kuma yana yawan haɗa su Alƙur'ani. Wataran kuma ya ware imanin shi kaɗai, wataran ya ware aiki na ƙwarai shi kaɗai. To duk sanda aka faɗi imani shi kaɗai, to aiki na ƙwarai ya shiga ciki. Duk sanda aka faɗi aiki na ƙwarai, to imani ya shiga ciki. In ku an haɗa imani da aiki na ƙwarai, to abin da ake nufi da imanin shine tushen imani guda shida waɗanda ya zo a hadisin Jibrilu. Shi kuma amalus salih tushensa shine ayyukan nan guda biyar da ake kira arkanul Islam. Da haka sai ga musuluncin ya koma abubuwa ne guda 12. Biyar ayyukan fili, shida ayyukan zuci, ɗaya kuma yana shiga ciki yana shiga waje. Da haka ya zama sha shine ihsani. Arkanul Islamul khams, arkanul imani sit. Imani yana da rukunai guda shida, sai ce illal ladzina amanu. To me imani? Al-iman abu biyu ne: at-tasdiqul jazim bila shak, wal qabul tam bila taraddud. Dukkan labarin da Allah ibayar ka yadda gaskiya ne. Dukkan hukuncin da Allah ya zartar ka yadda adalci ne. To ka gama imani. In ka ga imaninka ya cika, to ka yadda da duk labaran da Allah ya bayar ne, kuma ka yadda da hukuncin da Allah ya adalci ne. Duk labarin da Allah ya bayar gaskiya ne, hukuncin Allah adalci ne. To in ka samu rauni a cikin biyun nan, shine ake cewa imanin ka ya rauni. In baka yadda da ɗaya daga cikin biyun nan ba, shine ake cewa baka da imani. Domin imani ai labari Allah ya bayar, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, mu muka yadda akwai din. Babu kaza, babu kaza, muka yadda babu. Ko na yi hukunci akan kaza kaza, eh hukuncin ka yayi daidai Allah. Duk wanda
وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا.
as-sidqu fil akhbar wal adlu fil ahkam. Hukunce hukuncen Allah duka da yayi, mu mun yadda adalci ne, babu wanda yafi Allah adalci. Labaran da Allah ya bayar gaskiya ne, mun san ba wanda yafi Allah gaskiya. Saboda haka shine imani. Amma yana da abubuwa guda biyar shi imani. A cikin imani akwai ayyukan zuciya. An tumina billahi, kai imani da Allah, kai imani da samuwarsa, kai imani shi kadai ya halitta, shi kadai ya mallaki halitta, shi kadai yake gudanar da halitta. Kai imani shi kadai ya cancanci bauta, kai imani cewa da sunayensa da siffofinsa da shi kadai suka dace, ba wanda ya kama da shi a cikin sunayensa da siffofinsa. Da haka ka kira shi da sunan da ya kira kansa, ka siffanta shi da siffar da ya siffanta kansa, ka kira shi da sunan da annabi ya kira shi, ka siffanta shi da siffar da annabi alaihi salatu wassalam ya siffanta shi da ita. Ka tsaya a nan, dan ba wanda ya san Allah kamar Allah, ko ba wanda ya san Allah kamar manzon Allah. Komai za ka iya saninsa ko ta hanyar bincike, ko ta lab, ko ta kaza, ko ta kaza, amma shi Allah ana ta ne ta hanya biyu kadai, shi da annabinsa. Duk wanda ya ce ya san Allah ta wata hanya ba biyun nan ba, to ba Allah da muka sani ya sani ba. Wanda muka sani ta hanya biyu kawai ake saninsa, shi ya bayanin kansa ko annabin da ya san shi ya bayaninsa. Shi yasa ai waɗanda ba su yi imani ba za ka kashi biyar ne. Babban su wanda ya fi kowa rashin imani a duniya, wanda ya ce ba Allah, ya yarda shi akwai shi, amma ko ba Allah. Ka duba wani rashin adalci. Shi ya yarda shi akwai shi, amma ya sai ya ce ba Allah. Don ka haɗu da irin wannan, ka ce kai wani irin aƙida kake da ita? Sai ce shi bai yadda akwai Allah ba. Sai ka ce wani Allah?
Tun ai sai ka san abu sannan zaka ce babu shi. Gaya min Allah da baka yarda da shi din ban ji wani iri ne. Ko? In ya faɗi irin na Qur'ani, ya faɗi irin wanda ka sani a hadisi, wannan ba zai yi babu shi ba. Na'am? Amma in ya faɗi wani da bai ka ce to ni ma ban yi da ni ma akwai wannan ba. Don kamata in za ku tattauna da wanda ya ce bai yadda akwai Allah ba, na farko kai kana son ka tabbatar shi yana son ya kore, to dole ka san kai me kake so ka tabbatar shi ko me yake so ya kore. Sannan da me zai kore? Tunda ai ana ba a kora abin da yake akwai ko ba a tabbatar da abin da yake babu. Wannan in zaka shekara 1000 kana ba roban nan, to wannan ba zai cutar tunda akwai ta. Sai ya zama ba wai roba ce babu ba, a aƙidar ka je kake cewa babu roba. Ka gani? Yawwa, hakan babu roban nan kace akwai, duk muka duba mu ganta ba, to a aƙidar ka ce kake cewa akwai, amma ko babu ita. Kaga kenan ƙudirin cewa ba kaza ba yana nufin babu shi din ba. Kamar ƙudirin akwai ko baya nuna akwai. So da haka sai ka san me kake son ka tabbatar, me kake son ka kore. Sannan ka tambaye shi, saboda me yasa kace ba Allah? Wataƙila ce ba saboda ban gan shi ba. Suka ce kenan duk abin da baka gani ba babu shi. Tunda ƙa'ida ka ɗaya ce kawai, abin da baka gani ba babu shi. Kuma duk abin da ka gani akwai shi. Kenan da ido kai amfani. Adilla ka ƙwaya ɗaya ce, shine ru'ya da adamin ru'ya. Ko? To in dai ru'ya ne da rashin ru'ya to ka faɗa ruwa. Kama hannunsa ka kai shi bakin tekun Atlantic. Idansa zai nuno masa ruwa da sama sun haɗe. Haka idonka zai gaya ma. Sun haɗa? To da me za ka yi amfani? Da abin da ka gani ko abin da ka sani? Na? Da abin da ka sani. Kenan in gani ne da saboda baka gani ba, to ainihin ba makahon da zai yadda akwai. Kenan duk abin da baka gani ba babu, akwai abubuwa biliyoyin da baka gansu ba, amma kuma ilimi sai ce maka akwai su. Kaga ashe ba hujja bace kawai dan baka ga abu baka ce babu. Sannan yanzu wannan roba ce an zuba ruwa a cikinta, an yi mata, an sa sitika, a cikin sitikar an faɗi yawan ruwan, an faɗi kamfanin da ya yi, to baka ga kamfanin ba, sai ka ce babu wannan. Na? Babu wannan tunda me? Baka san wanda ya ba, ko baka ga wanda ya ba, duk abin da ba a ga wanda ya ba babu. Saboda haka babu wanda ya fi kowa hauka a duniya irin wanda ya kora abin da babu ko ya tabbatar da abin da yake, ya tabbatar da abin da babu, ya kora abin da yake akwai, saboda kawai bai gani ba ko bai ji ba. Wanda kuma gani da ji da tabawa duka waɗannan guda biyar ɗin suna ƙarya. Al'adillatul khamsa ɗin duk suna ƙarya. Idanka zai iya nuna maka babu abu kuma akwai shi. Kunnanka zai iya ce maka babu sauti kuma akwai. Hancinka zai iya ce maka babu ƙamshi kuma akwai. Bakinka zai iya ce maka babu ɗanɗano kuma akwai. Hannunka za ka iya taɓa ce ba zafi ko ba sanyi kuma akwai zafin akwai sanyin. Matsalar daga kai ne da baka jin sanyi da zafi, ko daga kai ne da baka gani, ko daga kai ne da baka ji, ko daga kai ne da hancinka ya samu matsala. Kuma hancin mutum yana samun matsala a fesa turare ce shi bai ji kamshi ba, kuma kasancewa bai ji kanshi a hancin sau ba shi yake nuna babu turare ba. An ce wani mulhidin malami, mulhidi wanda yake cewa ba Allah, sai shigo aji zai ma yara kwatance, sai ce kai yara wannan me? Suka ce handset. Akwai shi? Suka ce eh. Saboda me? Saboda mun gan shi. Sai fesa turare, ce me kuka ji? Suka ce mun ji kamshi. Ya nuna akwai me kenan? Suka ce akwai kamshi. Sai ya ƙara, ce me kuka ji? Suka ce ƙara. Ce da me kuka ji? Suka ce da kunne. Ya nuna me? Suka ce ya nuna akwai ƙara.
Ya ɗauko alewa ya babba su, suka ɗanɗana, ya ce, me kuka ji? Suka ce zaƙi. Saboda me? Saboda mun ji a harshe. Ya nuna akwai me? Ya nuna akwai zaƙi. Kun san da ya dosa ai. Ya ɗauko ƙanƙara ya bi su layi, ya ce kowa ya ɗora hannunsa a kai, suna taɓa, me kuka ji? Sanyi. Ya nuna akwai me? Akwai sanyi. Sai ce to mu wannan makarantar tamu tana amfani ne da abin da kunne ya ji, ko ido ya gani, ko hanci ya shaƙa, ko baki ya ɗanɗana, ko hannu ya taɓa. Amma duk abin da ya fita daga waɗannan biyar ɗin mu a gurinmu babu shi. Don yaro ɗaga hannu ya ce ina da tambaya. Ka ce bismillah. Ka san yaro wani ya maka tambaya zai kure ka komai karatun ka. Ya ce malam yana da hankali? Sai yara suka ce eh, yana da hankali. Sai ce to kun ga hankalin? Suka ce a'a. Kun taɓa hankalin? Suka ce a'a. Kun ɗanɗana hankalin? Suka ce a'a. Kun shaƙi hankalin? A'a. Kun taɓa hankalin? A cikin dalilan nan biyar duk ba mu ga hankalin malam ba, ba mu ga hankalin malam da ido ba, ba mu ji hankalin malam da kunna ba, ba mu shaƙa hankalin malam da hanci ba, ba mu ɗanɗana hankalin malam da baki ba, ba mu taɓa hankalin malam da hannu ba. Da haka malam mahaukaci ne, ko ba haka ba ka ce eh malam ba falsafa ba ce, ai tsiya ce kawai, tsiya ce. To me bin sa amuni shine wanda iya da akwai Allah kuma ya kafirce masa. Shi ya da akwai Allah amma ba zai sa shi ba zai hana shi. In an ce Allah ya ce ai ya ce shi bai shirya ba. An ce Allah ya ce a bari ya ce shi bai shirya ba. Sai sun haɗu zai gane kuransa. Na uku, wanda iya da akwai Allah amma sai ya tauye Allah, ko ya jingina masa mata, ko ya jingina masa ɗa, ko ya jingina masa haihuwa, ko ya jingina masa wani abu. Ka san ko mu Allah da muka shina ba fa uban kowa ba ne, ba kuma dan kowa ba ne. Lam yalid wa lam yulad. Allah da muka sani bai haifa ba, ba haife shi ba. Duk wanda kace bayanin Allah ya ce yayo kace a ba shi ba ne, ba irin wannan na sani, naka daban nawa daban, ni nawa baya haihuwa. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, to shine nawa wanda ya gaya mun bayani da kansa. Jama'a mu kaddara nan gurin a ce duk aka kashe fitilan nan, a kulle kofofin nan da tagogin nan, duk muna cikin nan cikin duhu dindin. Sai wani ya zo bakin ƙofar nan sai ya buga gon gan gan gan, domin sa akwai da yawa a waje. Sai muka yi saɓani, wani ya ce ɗan agaji ne ya buga, wani ya ce a'a makocin gidan nan ne ya buga, wani ya ce a'a wannan ne ya buga. In muna son mu kawo da wannan saɓanin ya zami? Ko a buɗe ƙofa a gawaye, ko kuma shi da yake bugawan ya yi bayani shi waye. In ba haka ba za a fita daga saɓani ba. To wannan duniyar ita ce ta kama da wannan ɗakin da yake cikin duhu dindin. Ana jin akwai wani abu na faruwa, wanda kuma faruwan nan da yake yi ba wai faruwa ba ce munazzama, tsari ne, amma ba a san waye ba. Sai aka yi saɓani, wani sai ya ce sa ne, abin bautarsa sa ne, na ga wanda ya kwanta sa yana taka shi. Wani ya ce ɗan biri ne, akwai masu bauta biri. Wani ya ce jemage ne, akwai masu bauta jemage. Wani bauta ruwa, wani sama, wani ƙasa, wani haske, wani duhu. To sai Allah ya aiko manzanni su faɗi shi waye. Da haka duk wanda bai karɓi sanin Allah ta hanyar manzanni ba zai taɓa sanin Allah ba, ko ba zai taɓa siffanta Allah da siffar da ta dace da shi ba. Yanzu ɗan adam, saboda rashin hankalin waɗancan marasa hankalin, in ka ɗaga wani handset ɗin ka ce masa wannan handset ɗin ba wanda ya ta caji, a'a. Saboda me yasa ka yadda wannan handset ɗin ba ita ta kanta ba, amma ka yadda ɗan adam haka ya zo kawai ya faɗo kawai, ba wani tsari, haka kawai rikita kawai ya faɗo. Haba karɓar kalla, Ɗauko bal wacce aka yi ta da roba ka ajiye wa mutum, ka ɗauko map na duniya ka aje, ka ce masa wannan bal ɗin ba wanda ya yi ta, wannan kuma akwai wanda ya ta, sai ce a'a, shi wannan ɗin mai ban mamaki ita ce ba wanda ya ta, wannan mara ban mamaki kuma zai yadda akwai wanda ya ta. Mala, akwai abin da ya fi rashin hankali irin wannan? Yanzu kai da ka kalli mutum ka sa akwai abin mamaki, wanda ya shi kasan yana da tsari. Mala, yadda ya masa ido biyu, ya masa kunne biyu, saboda ya samu balance ɗin ji, ya samu balance ɗin gani. In kai haka sai ka ji jin baya isa, in kai haka sai ka ga ganin baya isa. Sannan da ya tashi sai tsaga masa baki a kwance ba a tsaye ba, sannan ya masa kwaba, ya masa haƙora, ya masa harshe. Akwai wani bincike da aka yi kwanan a ƙasar China akan iya dungun hannu, iya nan. Suka ce wannan iya nan gurin kaɗai an yi shi ne don ya abu sama da miliyan 1 wanda aka binciko yanzu. Kuma duk in ba ɗaya daga cikin yatsun nan abubuwan ba za su yi ba. Allah ya yi wa mutum nan ne, nan tafin hannun nan, don ya gudanar da rayuwarsa ta yau da gobe. Allah ya shi yadda zai iya riƙe fatanya, yadda zai iya riƙe guduma, yadda zai iya riƙe hincis, yadda zai iya riƙe zarto, yadda zai iya riƙe bairo, yadda zai iya riƙe kaza, duk sitiyari, duk abin da za ka yi na duniya a nan gurin Allah ya nuna ƙwarewa. Wannan sai aka yi masa abin nan, wato abin nan aka yi masa ƙasusuwa guda kaza, wannan guda kaza, wannan guda kaza, wannan zai iya lankwasuwa har ya zo nan, wannan sai dai lankwasa ya tsaya a nan, wannan yayo ƙasa, wannan yayi sama, wannan ya ɗan fi tsawo, wannan yayo ƙasa da shi, wannan yayi sama da shi. Kuma ƙasusuwan guda kaza ne, kowane ƙashi an sa gurin guntsi wanda kamar shi ne abin da ke motsa shi, ko ba a masa caji da waya, ba a sa masa fetur, ba a sa masa kananzir, ba a masa caji da sola. Haka kawai kake ga kama aiki, kuma haka ya tsaya. Ba ga mutum ya tsaya saboda ba caji ko ba wuta ba, ko dan bai sha gas ba. Da ana shan gas da yanzu wani ne yayi fakin a gida. A ce kai yau ana da wa'azi, ya ce wallahi ba ni da mai. Wa'azi ake ce wallahi ba ni da gas yau, ban yi caji ba wallahi, sai dai a haƙuri sai gobe. Ka san ko daman mutum komai tsadarsa sai mun siya. Da yanzu wani yana nan kan layi, kai bai ce ina bin layi ne zan sha mai, na ga mai na kusa karewa, kan tafi gida ban ƙara sabon mai ya ƙare. Abin da ya fi komai mahimmanci a wajen ɗan adam sai Allah ya sa ya fi komai arha, shine ruwa. Ba inda ɗan adam zai rayu a duniya sai da ruwa. Ko ina sai da Allah ya zuba ruwa, ko a sama, ko a ƙasa, ko itara shi a gulbi, ko kai haƙa ka tarar da shi, saboda sai da shi za ka rayu. Iska kuwa da ita ce sinadarin rayuwar ɗan adam, sai Allah bai sa ta a hannun kowa ba. Malam, ba za ka gane wannan iskar da muke sha ba, amfaninta ba malam. Ban taɓa gane amfanin wannan iskar ba da alherinta sai lokacin da na samu wata rashin lafiya aka samu oxygen. Bututu aka ɗauko aka aje, aka ja aka saka a hanci, da an cire sai in ji zan mutu, sai a mayar. Na ce kai, na ce alhamdulillah ya Allah. Kuma wannan ɗin an tafi nema wani ya kusa ƙarewa, an tafi neman wani. Kuma suka ce kowane awa ɗaya 3,500. In ta awa ɗaya 3,500, in ta awa biyu 3,000, haka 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 ake lissafa. In ta ƙare sai a yi maza a jona wata. Malam, ashe ba ƙaramin gara ba sa muke kwasa ba malam iskar nan da muke. Ka san ba ka gane wata ni'ima sai babu ita. Ba za ka gane mahimmancin lokaci ba sai babu shi. Ba za ka gane mahimmancin wato kafa ba, ko ido ba, ko hannu ba, ko kafa ba, ko iska ko ruwa ba, sai ka shiga gurin da ba ruwa. Sai ka shiga gurin da babu iska, sannan za ka gane. Ko kuma a ce kai iskar ka samu wata matsalar da ba za ka iya shaƙar iskar da kanka ba, sai an jona maka wannan iskar wacce za a siyo a jona maka kana biya. Akwai wanda za ka ga tafiya ma zai sai an ɗauki abin iskan an bi shi da shi. Wani ya riƙe masa, za ka ban ɗaki da shi, za ka fito da shi, ka shiga mota a aje maka shi.
Gaba ɗaya ma wani sai a ce rayuwar kama ba za ka iya shaƙa iska da kanka ba, sai dai ka ta siya, ka dinga siyan iska. Malamu gode wa Allah. To a imani kenan, an tumina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadar khairihi wa sharrihi. Wallahi da kai imani da waɗannan abubuwan guda shida, zaka ji zuciyarka ta nutsu. Ka yadda akwai Allah, ka yadda Allah shi ya halitta, shi ya mallaki halitta, shi yake gudanar da halitta, Allah shi ya cancanci bauta bi asma'ihi wa sifatihi wa af'alihi wahdahu la sharika lahu. Ka yadda cewa Allah yana da mala'iku, ya halice su daga haske, la ya'suna Allah ma amaru wa yaf'aluna ma yu'maruna, ba sa sabo, ba sa laifi, ba mata ba ne, ba maza ba ne, ba sa haihuwa, ba sa sabo, ba su da ciki, ba sa ci, ba sa sha. Kawai Allah ya halice su ne don su bauta masa kawai. Ka yadda akwai littattafan Allah, daga ci ga Alkur'ani, Attaura, Injila, Zabura, su Ibrahim, Musa, wanda muka shina don mu sani ba, duka daga Allah suke. Ka yadda akwai manzannin Allah 124,000. Ka yadda da 313 manzanni. Ka yadda da wanda Qur'ani ya faɗa guda 25. Ka yadda ulul azmi guda biyar: Annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka yadda cikamakin annabawa, shugaban manzanni, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zo da shiriya, wanda ya bi shi zai shiga aljanna, wanda ya saba masa dan wuta ne. Kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Ka yadda da kaddara khairihi wa sharrihi, ko abin da Allah ya kaddara masa. Dukkan mu nan sunan mu kaddara. Wani yayi baki, kaddara ce. Kakka ji haushin kowa dan kai baki, kuma kai takama kai baki ne. Baki ne, eh, to sai me? Kakka taba sha'awar ka koma fari. Yadda Allah ya ka bakin nan malam ba ƙaramin gwaninta bace. Shin ya isa ya bakin mana?
إن الله يخلق ما يشاء.
Wa min ayati khalqus samawati wal ardi wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum.
ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم.
Wata rana wani balarabe da wani baki suka haɗu. Kai balarabe sai kai bakin wani irin kallo, ashe haddace Qur'ani. Kai masa wani irin kallo, ashe yana da digiri. Kai ko ba digirin ba hadda Qur'ani. To shikenan, ko mai kuɗi ne ma, shi bakin mai kuɗi ne, shi farin bai da kuɗi. Bakin yana da ilimin boko, farin bai da shi. Yana da ilimin addini, wancan bai da shi. To suka fara tafiya, sai dan wulakanci ya dan shiga, bai san da wa yake mu'amala ba. Can sai da suka zo sai yake cewa, mun gode wa Allah da ya baki. Sai wancan balaraba ya kalle shi, sai ce rigar Ka'aba baka ce, an isa mai da ita fara. Cikin idonka baki ne, in yi fari akwai matsala. Gashin kanka baki ne, in yi fari akwai matsala. Rubutun jikin takardar baki ne, rubutun farin matsala ne, amma rubutun shine karatu, bakin. Eh, na? Shi dai yana ta kallo ya je ina aka dosa. Sai ce masa, kuma sai kaga baki malam ya haddace Qur'ani izu 60, fari bai haddace ba. In kuma isa ayi tilawa. Kuma baki yayi karatun boko, yana jin turanci kamar jakin Ingila, in an isa ayi turancin mu. Kuma ga baki ga dola, malam ga fari ga talauci. Sai ce kai, ni fa ba abin da nake nufi kenan ba. Ce an yi ba abin da nake nufi kenan. In Allah ya ka gajere malam, ka karɓi gajartan nan. In ya ka dogo, karɓi dogo. In ya ka mai kiba, karɓi kibar. In ya ka siriri, karɓa. In ya ki mace, zauna a macenki. In ya ka namiji, tsaya a namiji, ka ɗauki ɗabi'u irin na maza. Kaka kuskura kare na inda Allah ya aje ka. Allah ya rarraba mana arzakin mu daban-daban. Wani darajarsa ta ilimi ce, wani darajarsa ta kuɗi ce, wani darajarsa ta mulki ce, wani darajarsa ta ofis ce. Kowa da ranarsa kuma. Na? Har talaka, kowa da ranarsa. Wani Allah ya bashi basira, wani Allah ya bashi hikima. Malam Aminu Kano a cikin littafinsa na hikayoyin kaifafa zukata ya ce wani profesa ne Asali mutumin wani gari ne, sai ya je ya karatu, ya zama profesa. Sai rana ya dawo garinsu, sai ya zo to garin sai an haura kwale-kwale ake isa garin. Sai mai kwale-kwale ya ɗauko shi da takaddunsa, ana ta takama, ana busa iskar profesa. Sai ya ce ma wannan mai tuka kwale-kwale, an yi karatu kuwa? Ya ce a ban yi ba. Ko firamare? Ya ce ko firamare ba cika, amma dai an yi asara. Ya ce to kai mai kai? Ya ce an yi na karatu ne ta hazir za profesa. Ce to masha Allah. Sai da aka je tsakiyar ruwa, sai kwale-kwale ya juye ya kife, sai kawai ga mutumin ka yayo sama. Zai ce prof, yaya ka iya ruwa? Ita bai iya ruwa, ta kayi asara. To kaga shi ba ga ranarsa. Sai da ya sha ruwa tukune kusa mutuwa, sai zai kama hannun sai fito da shi gefe, ya daddana cikin sai amayar da ruwa. Sai ya ce yaya prof? Sai ce kowa da ranarsa, kowa da ranarsa. Shi kuma wannan mota yake tuka, yana tafiya yana tafiya, shikenan kawai sai taya ta cire. Taya ta cire, ya ɗauko taya, aka ɗauko taya, aka zo babu notukan ne babu. Sai tsaya kawai yana ta jira, sai wani mahaukaci ya zo da kai akan zai wuce, ce kai jiran me kake? Sai ce wallahi abin nan ne, notukan nan ne suka faɗi na tayan nan nake ta tunani. Ce kai in ba mahaukaci ba nawa ne a jikin ragowar? Ya ce hurhuɗu ne. Ya ce ka kwanto ɗaiɗai sai ka sa wannan uku. Ga huɗu a nan, ga huɗu, kana da 12 ko? Kana da 12, in ka ciro ɗaya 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 ka ciro uku, ukun za su riƙe maka ka kai gari. Don bai matsala kuma ka tsaya kana wani jiran. Shi yasa kakkare na mutum duk inda Allah ya ajiye shi.
يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا.
Isa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ba mai karɓar kaddara ya ji daɗin ta irin mumini. In asabathu sarra'u shakara fakana khairan lahu, wa in asabathu darra'u sabara fakana khairan lahu. Yace mumini ya more, inji Annabi alaihi salatu wassalam. Ajaban li amri almu'min inna amrahu kullahu lahu khair wa laysa zalika li ahadin illa lil mu'min. Yace abu mamaki ya tabbata ga mai imani, idan ya samu sai ya gode, in ya rasa sai ya haƙuri. Ba kowa ba ne yake da hankalin in ya samu ya gode, ba kowa ba ne yake da hankalin in ya rasa ya haƙuri. Wani in ya samu an shiga uku, wani in ya rasa an shiga uku. To mai imani yana da tawazun, ash-shakiru as-sabir, mai haƙuri mai godiya. Annabi alayhi salatu wassalam ya ce saboda ya san komai daga Allah yake. To al-imanu bil qadari khairihi wa sharrihi, hulwihi wa murrihi. Sai ce wa amilus salihat. Abun mamaki na Allah, rukunan musuluncin nan guda biyar, wanda duk a musulunci babu aikin da ya kai su, amma kuma su biyar ɗin ba kuma wanda ya fi su sauƙi, wanda ke nuna ba wani aikin da ya kai su wahala a musulunci. Farko, imani. Shi imani kamar wato ruhi ne da gangan jiki. Da imani, imani a jikinka yake, a zuciyarka yake, a bakinka yake, a gabanka yake. So da haka ya saje da kai. Yaddan nan taka da hukuncin Allah cewa adalci ne, yaddan nan taka cewa da duk labarin da Allah ya bayar ko ka karanta ka yadda wannan labarin na Allah gaskiya ne, wannan abubuwan guda biyu suna nan suna tafiya kamar inji ne a jikinka. To me yake bin wannan? Sallah. Sallar nan sau nawa muke yin ta? So biyar. Raka'a nawa? Raka'a 10, 17 a zaman gida, 11 a lokacin tafiya.
Wannan raka'o'i 17 ba sa wuce mana awa ɗaya. Da azahar da la'asar da magariba da isha da asuba, don na sha duba agogo a tada jami'in ga ba a wuce, ba a kaiwa minti 15 ana jami'i. Ko asuba da take da tsawo ba a minti 15. To kenan ka haɗa salloli guda biyar ba sa cinye awa ɗaya. Kenan kullum muna da rarar awa 23 wanda ba sallah muke a ciki ba, tunda sallah bata wuce awa ɗaya ba. Yanzu dan Allah, Allah ya baka awa 24 minti 1440 kullum, dan ya ce ka ɗau ɗaya ka bauta masa, ka je ka sha sha'aninka da 23, me matsala a ciki? Sannan na biyu, me yake bin wannan? Azumi. Sau nawa ake azumi? Kwana 360 ya ce ka ɗau 30 ko 29 ka yi azumi a kwana 360. Wata ɗaya a cikin wata 12, wata 11 ka sha sha'aninka. Wata ɗaya zai gagare ka ka sha ruwan wata 11 sai ka kasa azumin wata ɗaya. Me yake bin wannan? Zakka. Nawa ce zakkar? Miliyan 2 zakkata 50,000. Miliyan 4 zakkata 100,000. Miliyan 8 zakkata 200,000. Miliyan 10 zakkata 250,000. Miliyan 40 zakata miliyan 1 rak. Miliyan 100 zakata miliyan 2.5 kacal. Miliyan 1000 zakata miliyan 25 kacal. To dan Allah me matsala a wannan? Kuma sau ɗaya a shekara. In kana da rago guda 39 ba zakka. In kana da tinkiya guda 39 ba zakka. In kana da saniya guda 29 ba zakka, sai ta kai 30 ta shekara. Rago sai ya kai 40. Tunkiya sai ta kai 40. Akuya sai ta kai 40. Rago sai ya kai 40. Dan akuya sai ya kai 40. In bai kai ba zakka. Me to matsala a cikin wannan? Kuma in ya kai 40 ɗin ka ba da ɗaya, kuma ɗayan ma aka ce ba ƙaton ciki ba, ba raran ciki ba. Me matsala a wannan? Haji aka ce so kai ɗaya tak a rayuwarka, kuma in kana da iko. Ɗaya tak a rayuwarka kuma kana da iko. Kuma ɗayan da za ka yi so ɗaya a shekara, so ɗaya a rayuwarka, kuma a kwana 6. Yawmut tarwiya, yawmu Arafa, yawmul hajji akbar da ayyamut tashrik. Su kenan an gama haji. To me a ciki mai wahala? Waɗannan farkunai ne fa. Ba fa ana magana ragowar abubuwa a waɗannan da aka yi magana su ne rukunan musuluncin, amma wani hakka mutu ma baka yi shi ba kuma ka wuce aljanna. Wani ba shi da halin zuwa Maka, da haka wannan rukunin ya faɗi. Wani ba shi da halin yin zakka, wannan rukunin ya faɗi. Wani ba shi da lafiyar da zai yi azumi, ciyarwa yake a bakacinsa, wannan rukunin ya faɗi. To me ya rage? Sallah da me? Da imani. To ita ma sallar akwai salatul maridi, akwai salatul musafiri, akwai salatul khawfi. Na sallan ma za ta iya yiwuwa baka da lafiya ma sai ka yi ta a zaune ko ka yi ta a kwance. Aka ce ka yi da alwala, in ba alwala kai taimama, in ba taimama ka yi haka. Kuma a tafiya aka yi maka discount na 50% malam. Aka ce wacce ce tafi tsawo a zahar da lasar da isha, aka ce to rage kaso 50 cikin 100, ka zubar da bibiyu. Kuma bayan ka zubar da bibiyu aka ce kuma ka harhaɗe su, kai jam'u taqdim ko jam'u ta'khir, azar da arsa magariba da isha. Kuma mai matsala cikin wannan da Allah. Addinin wa ja'ala alaikum fi dini min haraj.
وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم.
Kun ga ashe addini imani da aiki na ƙwarai abu ne mai sauƙi. Al-iman wal amalu salih wa tawasaw bil haqq shine wanda muke yanzu. Kai mun wasiya in bi gaskiya, in maka wasiya ka bi gaskiya. Gaskiyan nan kuma shine abu Allah, gaskiyan nan abu manzon Allah, gaskiyan nan abu shari'a, gaskiyan nan abu doka, gaskiyan nan abu ka'idodi. Duk ka'idar da aka rubuta a cika ta shine ka'ida. Aufu bil uqud, an yi alƙawari, an yi yarjejeniya a cika, shikenan fa.
Tawasau bil haqq. Ce malam kai gaskiya, ce to kai ma kai gaskiya, to Allah ya taimake mu mu yi duka. Wa tawasau bil haqq wa tawasau bis sabri, da kuma wasiya da yin haƙuri. Rayuwar ma haƙuri ce. Haƙuri kashi uku ne. Ba za ka ba Allah ba sai kana da haƙuri. Ba za ka bar saɓan Allah ba sai kana da haƙuri. Ba za ka jure wa ƙaddara mai raɗaɗi ba sai kana da haƙuri. Shike na haƙurin. Kai kasuwanci ma sai da haƙuri. Ka tambayi 'yan kasuwa, ka ji yadda suka fara kasuwanci, da haƙuri suka fara. Wani da dako ya fara, wani da tsaron kanti, wani da dako, wani da kaza, har ya zama hamshakin ɗan kasuwa. Yana ta haƙuri, yana ta haƙuri, yana ta haƙuri. Noma sai da haƙuri, kaga yadda ake shuka da haƙurin da ake yi. Kiwo sai da haƙuri, aikin gwamnati sai da haƙuri. Kai tayi, kai tayi, kai tayi, sai ka shekara 35 gwamnati ce da Allah ga takarda je ka huta. Sai kai haƙuri ba. Siyasa, kaga ɗan siyasa ya fara campaign, ya fara campaign, ya zo a yi zaɓe ya faɗi, ya sake ɗamara, ya ce Allah ya kai mu shekara 4, ya sake ɗamara, a sake Nana shi da ƙasa, ya ce Allah ya sake kai mu 4. Daga kin tafiya. Mai neman ilimi ma haka, za ka neman ilimi ba kuɗi, ba haƙuri, ka je ka fara kana gane. An ce wani malamin nahawu ne da ya je zai fara karatun nahawu, zai an ce da raba Musa Isa bil asa. Aka ce Isa fa'il marhum bid damma al muqaddara ala akhiri, bai hango ta ba, aka ce akwai ta. Wannan fa'ul bi mansub fata al muqaddara ala kaza, wannan majrur ne bil kasra al muqaddara. To wannan irin karatu ne ba a ganin abu sai a cewa akwai shi. Kai shi ba zai wannan karatu ma ya ma fasa. Malam da ya je gona sai ya ga tururuwa tana son ta ɗauki dawa ta kai gidanta, gidan kuma yana saman dutse. Sai ta hau, ta hau, ta hau, ta hau, ta hau, sai ta zame ta faɗo, sai ta zo ta sake ɗauka, sai ta hau, ta hau, ta hau, ta hau, sai yana kallon tururuwan ne zira mata ido, ashe malama za ta zame masa. Yana kirgawa ta faɗo ta ɗauka ta sai da ya ƙirga ta so sau 40 tana faɗuwa, sai 41 ta hayi. Sai ce a ce ranke daɗe kin koya min karatu. Ce ni malama ta tururuwa ce. Yace da na haƙura da karatu saboda na ga yana da wahala, amma da na ga tururuwa ta ɗauki dawa tana son ta kai gidanta, gidan da silbi tana faɗowa taitayi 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 sai da ta haye. Yace ni ma wallahi zan je in tayi sai na haye. Da ya zo ya shiga aka dinga gurzawa da shi sai da ya zama malamin nahau na duniya. Da bai haƙuri ba a kai ga nasara. Da aka komai sai ka yi haƙuri. Zama da iyali sai da haƙuri, zama da iyaye sai da haƙuri, zama da ƴan uwa sai da haƙuri, zama da maƙota sai da haƙuri. Yin addinin ma mai sallah biyar ɗin nan fa sai kana da haƙuri. Wani ya kasa haƙuri ya daina sallan ma, ta ishe shi haka, ya gaji. Da za ka yi da shi ba dai ta huta ba, ya gaji to bai hango hatsarin da rashin sallah zai jawo masa ba. Kai ku ka jure kana ta yi.
Wasta'inu bis sabri was sala.
Yanzu azumin nan da muke ba haƙuri ba ne. Ka bar abinci, ka bar abin sha don Allah, kuma in ka shiga ɗaki ka ci ma ba wanda zai gane. Yanzu idan mutum ya ce azumi yake, ya shiga ya samu lomarsa da malmalarsa ya shanye, ya shafa bakinsa ya ce kai jama'a za mu iya kai azumin nan ko yau, saboda rana ake yau, wa zai gane? Amma saboda ya yadda da Allah, ya yi imani da Allah, ba zai ci a ciki ba, ba zai ci a ɓoye ba. Wannan imani ne. Shi yasa haƙuri shine sinadarin zaman duniya. Haƙuri maganin zaman duniya. Haƙuri shine rayuwar. Saboda wanda ya ce maka ka yi haƙuri, to ya ɗora ka akan hanya ta cin nasara. Kuma mai haƙuri, wallahi komai aka sai yayi nasara. In dai kana da haƙuri, za ka yi nasara. In ko ba ka da haƙuri, kowa sai ya gaji da kai. Sai ai shi matsalarsa, ai shi da haƙuri, ba da haƙuri, ba da haƙuri, ba da juriya. To an gama da kai, ba abin da za ka yi nasara kenan. Ba ka iya riƙe aure ba, ba za ka iya riƙe ‘ya'ya ba, ba za ka iya zama da maƙota ba, ba ka iya zama da iyaye lafiya ba, saboda me? Ba ka da haƙuri. Kun ga kenan Allah ya ce wal asr, na rantse da zamani, innal insana, lalle jinsin mutum gaba ɗaya, lafi khusrin, yana cikin babban asara da taɓewa, illal ladzina amanu, face wanda suka yi imani, Wa amilus salihati, suka biyar da ayyuka na ƙwarai akan imanin, wa tawasau bil haqqi, suka ba juna wasiya akan abu gaskiya, wa tawasau bis sabari, suka ba juna wasiya a yi haƙuri. Ya Allah, ka raba mu da asara. Allah, ka ba mu imani, ka ba mu aiki na ƙwarai, ka sa mu cikin masu wasiya da bin gaskiya da kuma bin gaskiyar, ka sa mu cikin masu wasiya da haƙuri kuma da yin haƙurin. Allah, abin da kake ba wa bayinka na ƙwarai ka ba mu, abin da kake tsare su ka tsare mu. Allah, muna roƙonka dukkan buƙatunmu ka biya mana suna alheri. Allah, duk damuwarmu ka yaye mana. Allah, matasanmu ka ba su ilimi, ka ba su sana'a, ka ba su aure, ka ba su ‘ya'ya, ka ba su lafiya da zaman lafiya. Dattijanmu ka ƙara musu haƙuri da juriya da imani da tsayawa akan daidai. ‘Yan kasuwanmu da masana da masu nomanmu da masu kiwonmu da ma'aikatan gwamnatinmu, Allah, kowa a inda yake da ‘yan siyasanmu, duk inda mutum yake da kyakkyawan niyya, Allah ka masa jagoranci, ka sa masa albarka, ka ba shi nasara, ka ba shi ɗaukaka, ka ba shi gamawa da lafiya. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kure ko tuntuɓa harshe Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka.